أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Juma'a, 12 ga watan Afrilu, shekara ta 2024, wanda ya daidai da 3 kenan ga watan Shawwal 1445. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta Shawakali na Diniyat, wanda muke gabatar da karatunmu na duniyar electronic da Hausa, wanda muke ɗaura kan tashanmu na YouTube Shawakat Kwamfuta. Mun gabatar da littattafai ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda biyar wanda ya shafi electronic, wanda ya je kan YouTube namu mai buƙata zai same shi. Mana da bidiyo, duk da kamar yadda kullum muke faɗa, ba abin nan ba ne abin da Bature yake cewa crazy idea. Kawai dai mu isar maka abin da yake wajen mu Shawakat haka, ba tare da mun tsaya mun maka wasu tsare-tsare da wasu abubuwa ba. Dan abin da yake wajen mu bisa ga ka'idan balligu anni walau aya, da rashin imkaniya da wato da halin da ake ciki dai mu gabatar da abin da yake hannunmu. To muna da insha Allah bidiyoyi kusan 200 akan YouTube, 100 da wani abu za ka iya zuwa wannan, insha Allah zai amfane ka abin da ya shafi electronic, computer, solar da sauransu. Kafin mu samu lokaci da kuma lokacin da Allah zai ba mu dama, wanda insha Allah za mu ƙayata abin mu kyautata, mutum sai ya je yi musharaka ya jira mu. Ma'ana lokacin da kwamfuta da yanzu muke amfani da shi ba wani kwamfuta ne na gaske ba, haka waya da muke amfani da shi, haka dai halin da ake ciki. Alhamdulillah, Annabi ya ce: "Unzuru ila man huwa asfala minkum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Sannu ba ta hana zuwa, wata ran za kai wannan matsayin. To a taƙaice, takaddun da muke da su, mun yi electronic da Hausa har guda biyar, guda huɗu. Wannan shine kashi na biyar, wanda kuma muka ce za mu yi magana akan e-machine. Kowa ya san e-machine, duk wanda ya karatun electronic. E ɗin nan ma'anansa electrical, machine kuma baturen ya ce machine dukkan wani abin da yake da motsi, yake wani aiki na musamman, ko an kera shi da yin wani aiki na musamman, musamman kuma abin da ya shafi a ƙarfin motsi haka, to shi ake cewa machine. To in aka ce e-machine, me ake nufi ta ɓangaren kayan electronic? Din mai karatun electronic zaka ga ya san e-machine. Mata kana ko diploma ne ko kana digiri ne, za ka maka wannan abubuwa da kake gani guda uku a hoton nan, su ake cewa e-machine: generator, motor, transformer. Generator, motor, transformer, wanda da rabe-raben su da kashe-kashen su kamar yadda za mu ji. Duk da mu din mun takaita, da dai abu ne muke yi da muktasara haka, sannan muna tarjamansa zuwa Hausa, don mu ma abin ba iya muka yi ba, gwargwado abin da muka fahimta sai mu dan tarjama maka shi zuwa Hausa, kai ma ka fahimta. Don haka ba dole ne mu buɗe komai da komai mu yi faiɗe biri har jela ba, amma dai za mu yi gwargwado insha Allah. To ko da tahassusi mutum zai misali a ko a diploma, ko misali a diploma tare ake yi, ko a HND, za ka ji wani zai zaɓi ɓangaren da za a ce power and e-machine. To wannan shine power and e-machine. Za ka ɗauki abin da ya shafi wutan lantarki ko hanyar wiring, ka zama ɗan NEPA, ka zama da sauransu. To sai a haɗa ma power da e-machine. Wanda kuma yake electronic, kamar mu da muke damu da ɓangaren electronic, ma'ana ƙananan abubuwa, sai a haɗa ma da telecom. To ga wanda suke karatun power, to wannan darasin ku ne insha Allah. Ka fahimci me generator, ka fahimci me motor, ka fahimci me transformer da rabe-raben su gwargwadon iko. To wannan insha Allah, wannan yau rana na 3 na watan Shawwal na a sallah, na ce to insha Allah da na ce sai bayan sallah za mu shiga darasin nan, sai na ga tun da yau din ma wata dama ce, kar mutum ya yi amfani da wannan daman. Zan gabatar da takardar nan insha Allah bayan sallah, kuma mu shiga abin da yake gaba, abin da ya shafi silicon, su diode ne, transistor ne, diac ne, triac ne da sauransu. Insha Allah za mu shige su. Sai muka ce duniyar electronic da Hausa, wanda gashi nan kuma yadda mai karatu yake gani, kashi na biyar. To.
Maktabar mu dai kowa ya sani, Shawkalli na Shiridiniya, kamar yadda muka rubuta nan. WhatsApp number mu 08027789545. Muna da group akan YouTube, wanda yake ciki ya sani, a babakai a WhatsApp, wanda kana bukatan irin wannan PDF din da karatuttukan mu da muke yi na dai abin da ya shafi takaddun wayan nan, lokaci zuwa lokaci muna tura, ba sai ka bi kana bibiya na a private sai na yi kaza. An dai ka shiga group din, insha Allah in ka nema, ko da ni ban tura ba, wani zai iya tura ma, wanda kuma baya wajen sun aka yi magana ni zan tura. Ga GSM namu 0706677321, Gmail namu kuma sibawaitu@gmail.com. Wannan da hata ne, kuskure ne, s ɗayan nan sibawaitu. YouTube kuma muna da channel Shaukat Computer. Kana hawa kan YouTube ka typing ɗin Shaukat Computer, zaka ga wani dodo na computer. Wannan shine channel namu. A Facebook kuma in ka neme mu a Idris Abubakar Muhammad, wato dai duk da dai ban damu da abin da ya shafi Facebook din ba, YouTube dai insha Allah duk abin da muka yi bisa ga ka'idan balligu anni walau aya. To wannan takardar mu na yau zai magana kamar yadda muka faɗa kan e-machine. A nan sai na ce bismillah Rahman rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana za mu buɗe wannan littafin namu, Allah mai rahama mai jin kai ya ji kanmu, mu faɗi daidai, ya yi mana muwafaka ta wajen faɗan daidai, ya kiyaye mu daga tuntuɓe ko tuntuɓen harce ko kuma ganganci ko ƙarancin ilimi. Allah ya datar da mu. Sai muka ce to bayan mun ji bayanai akan abubuwa guda uku masu muhimmanci, wato resistor da capacitor da inductor. Wannan duk mun yi musu littafi na kansu. Mun yi na resistor, mun yi na rabe-rabensa da ire-irensa, muka yi na capacitor, muka yi na inductor. Sannan littafinmu na farko kowa ya sani mun yi magana ne akan abin da kawai ya shafi kayan aiki da kuma shi ilimin electronic din da kansa, yaya za ka yi ka shige sa, su me za ka nema, wanda littafinmu na farko da ya gabata. Sai muka ce a yawancin lokaci suke tafiya tare da tare a cikin kayan wuta, ma'ana ana haɗa resistor da capacitor da inductor. Duk wanda ya yi karatun circuit theory zaka ga akan wayannan abubuwa ukun ake magana. In an haɗa su, wani irin role suke takawa a cikin kayan wuta, me aikin su, in ka bar su kuma su ɗaɗɗaya me suke yi, ake calculation nasu. Kamar yadda kullum nake faɗa, ni ba da abin nan halfiya ilimin calculation, amma dai mutum ya yi ƙoƙari duk lokacin da wani ya ɗauki na suya, kai kuma ka ɗauki na gashi, ko da ɗan kaɗan ne dai, ɗan wasu abubuwa da dai za ka ɗan lissafa, ka ɗan cire wani abu ya zama ka iya. Ba wai baka iya ɗin baka zauna gaba ɗaya ba. Ko wanda Allah ya riga ya musu baiwa, gashi ba ilimin practical haka, amma kuma za ka ga ta wajen calculation haka tini sun buga sun cire ma abu. To mu irin mu na da irin ka, ba mamaki kai mai saurara da baka da wannan halfiyan, sai ka yi ƙoƙari dai dan wasu abubuwa na maths ɗaya biyu dai haka ka ɗan riƙe da minus naka, plus da wannan naka, wayan nan guda fudu, abin nan ɗin maths guda fudu nan ka san su, dan ka'idoji na Ohm's law ɗin nan ka dan san su, to insha Allah zai dan raka ka. Yawa kuma Allah ya maka buɗi, kana da fahimtar wannan ɗin calculation da abin nan sosai, to wannan gaskiya ilimin kayan wuta da electronic, musamman electronic, an babu calculation gaskiya zai baka kashi, kamar yadda gashi mu ma yake ta bamu kashin, amma dai muna cewa za mu yi, za mu yi. Allah kuma ya ce ana inda zanni abdi bi, shine dai muke dan kwatantawa dai haka, amma ba dan mun iya ba. To mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci calculation sosai. To wayannan abubuwa guda ukun suna tafiya tare a cikin kayan wuta domin su aiwatar da wani aiki na musamman. Yanzu kuma sai wato mun riga mun gabatar, sai na ce yanzu kuma ya kamata a ce mun yi magana akan transformer. Kaga ka'idan yadda na tsara abin da kuma yadda ni ma na karanto shi da a bincike na da wannan, zaka ga ya kamata transformer zan kawo. To amma me yasa ban kawo transformer ba? Zaka ji dalili. Sai na ce domin a mu yi magana akan transformer, tun da shi transformer shi ma inductor ne. Kaga inductor ne guda biyu ake hadawa, primary da secondary, sai baka transformer. Sai muka ce ake hadawa sai su zama transformer. Amma yanzu za mu yi magana akan electrical machine a jumulce, sannan sai mu koma mu yi magana akan transformer. Domin aka ce electrical machine, kaga abubuwa ne guda uku ake hadawa. To muka ɗauka sai mu sa, kamar yadda a diploma ma za a koya maka, ba za a ce transformer kawai ba, sai a kawo maka electrical machine, a ce e machine, kuna ta taɓa wayannan abubuwa guda uku a ciki. In ka zo HND kuma za ka yi tahassusi, sai a ce to za ka ɗauki power da kuma menene e machine, kuma ka sake tahassusi. Haka za ka yi ta sama ka tafi har ila ma la nihaya. To saboda haka To na ce zan yi magana akan electrical machine a jumulce gaba daya, sannan sai mu koma mu yi magana akan transformer, saboda wannan shine tsarin da na ga an koyar da mu a makaranta. Ma'ana an kaje diploma, kaje HND, duk dai irin tsarin. To ba na so in yi a tsadan somin duk lokacin da ka ga magabata masu ilimi sun yi wasu abubuwa, to akwai hikima a ciki. To duk da dai ni a cikin karance-karance na da bincike na ba hakan na gani ba, to amma zan bi irin nasu saboda sauwakawa wanda suke karatu. Dama manufan yin wannan abin shine yanda suke dan karatun su haka, wani yana so ya je yana diploma, wani ma yana degree, wani yana HND, amma bai da halfiya kayan wuta din. Kuma musamman irin karatun Najeriya, kullum muna faɗa karatun let's say, a dinga yi ma kwatance a ce let assume wannan abin kaza ne, let assume abin baka san shi ba, ba ka ganin shi. Kaga wannan gaskiya sai dai ka yi ta tafiya haka. To kullum nake so in kusanto ma da nesa abin da zan iya siya, sai ka gana siyo na kawo. Abin da zan iya siya ba, in kawo maka hoton san dan baka dai wani fikira a game da abin, la'alla kai kuma kana da daman da zaka iya siya, la'alla kana da daman da wata ran zaka ci gaba. Akalla dai in gana amfanar da kai da wani abu bisa ga ka'idan ballighu anni walau aya. Wannan shine tsarin mu. Sai na ce e machine yana nufin abubuwa guda uku, su ne motor da generator da transformer. Wannan na rubuta da Hausa, a Turance dai kowa ya san yanayin tun da electronic da Hausa muka ce. Sai muka ce don haka sai ku biyo ni domin mu tattauna akan e-machine. E me muka ce? Electrical machine kuma an riga an sani, Bahaushe ma yana cewa machine. To kamar haka sai muka ce to sai ka biyo mu kamar haka. Na farko electrical machine, e-machine kenan. Electrical machine a nan ma sai muka sa da Hausa e-machine. To me e-machine yake nufi? Ga definition nashi, ko da an tambaye ka lokacin exam, ko da wani ya tambaye ka, to matukar ka rike wayannan kalmomi na Turancin zaka bashi amsa. What is electrical machine? Menene abin da ake cewa electrical machine? Electrical machines are the machines which are operated in related with electrical energy. Wannan shine definition mafi gajarta. Electrical machine su ne wasu machine, ma'ana aka ce machine, wasu kayan wuta, wasu na'urori waɗanda suke amfani da wuta, da kayan electronic kenan, wanda suke amfani da wutan NEPA ko wani batir dai, ana sa masa ƙarfin wuta ya aiki, to shi ake cewa e-machine. Sai muka ce o ko kuma a wani definition mai tsawon da ya fi wannan tsari, an electrical machine is the apparatus that converts energy in three categories. Idan aka ce electrical machine, su ne wasu na'ura, wasu kayayyakin aiki waɗanda suke juya ƙarfin sinadari ko ƙarfin aiki zuwa kashi uku, zuwa yanayi uku, zuwa jinsi uku, ma'ana ta hanyoyi uku. Menene hanyoyi uku nan? Ma'ana generator, which convert mechanical energy to electrical energy. Shi generator yana juya mechanical energy. An ce mechanical energy, ƙarfin aiki na menene? Na motsi. Motsi yake juyawa sai ya mayar da shi electrical energy, zuwa ga ƙarfin sinadarin wutar lantarki. Yanzu za ka iya misali irin Tiger da muke amfani da shi, generator haka dai, duk kowane irin generator da ka sani, duk girmansa, duk kankantansa, ba sai ka zuba mara fetur ba zai iya yin aiki. Baya bukatan fetur zai iya yin aiki, baya bukatan gas zai iya yin aiki. Duk wani generator da ka sani, mota ma zai iya yin aiki, ba sai ka zuba mar gas ba, ba sai ka zuba mar fetur ba, ba sai ka sa batir ba. Idan kai amfani da wannan abin da ake faɗa ma, me aka ce? Convert mechanical energy to electrical energy. Zai juya mechanical motsi, karfin motsi, zuwa ga karfin wuta. Wannan shi ake cewa generator. To na biyu fa, category na biyu, motors. Shi kuma motor mai aikinsa? Which convert electrical energy, wanda zai juya karfin wutar lantarki din to mechanical energy, sai koma kuma motsi. Akwai wani abin da ake faɗa, ba zan iya kawo shi da nasin na science ba, suke cewa shi abin da ake cewa energy ba a lokacin da na tana zan faɗa insha Allah, ba a kirkiransa kuma ba a bata shi. Ba a kirkiransa, ba a bata shi ya zama babu a duniya, sai dai kawai daga wani form ya koma wani form, mechanical ya koma electrical, electrical ya koma wind, daga wind ya koma electrical, daga solar ya koma electrical, daga waye ya koma kaza dai.
Ba za ka kirkiri energy a babu, babu shi, ba za ka kirkire shi ba. Yanzu wutar lantarki ba kirkiran sa ake a babu ya zo ba, a wani abu ake mai da shi wutar lantarki. Motsi ake juyawa ya zama wutar lantarki, solar ake juya, hasken rana, ya zama wutar lantarki, motsin gudun ruwa ake juyawa ya zama wutar lantarki, wind, ha karfin iska ake juya ya zama wutar lantarki. Ba a kirkiransa daga babu, sannan ba kai saka bata shi ba. Yanzu misali, in ka ɗauko fetur ka zuba janareto ka ƙona fetur ɗin nan, ba in ka ga ya ƙare, ba wai ya zama ya ƙare ya zama babu bane, ba ka ɓata shi ba, wani abu kamar yadda shi. Haka juyawan da janareto yake, wannan juyawan ba ka ɓata shi bane, ya koma wani abu ne. Hakan ka kawo electron, kayan electrical ko batir, ka ɗaura jikin resistor, zaka ga resistor ya yi zafi, ya bata wannan, ya cinye, ya yi discharging din wutan batir din. To amma baka bata batir din ba, ka mayar da shi ne heat energy. To haka abin yake. Suka ce ba a kirkiransa, sannan ba a bata shi. Duk wanda ya karatun science ba mamaki ya tuna wannan abin da nake faɗa. To na uku, transformer. Shi kuma fa, which changes the voltage level of an alternating power. Shi kuma me aikin transformer? Zai canza yanayin karfin wuta, karfin wuta na AC ya koma wani level, ma'ana daga wani level ya koma level, a sama ya zo ma ƙasa, a ƙasa ya koma sama. Kawai shine aikinsa, step down ko step up, amma shi baya canza ya mai da shi wani abu daban kamar na sama guda biyu. To wannan shine definition din guda biyu muka hada, inda muka ce or din nan shi ma daban ne, an sa full stop anan. Sai muka ce electrical machine su ne dukkan na'uran da suke aiki da wutar lantarki. A nan in ka ce dukkan na'ura, ba mamaki ka ce waya ma electrical ne, a machine ne kenan, kwamfuta ma. A'a, wasu na'ura ya kamata mu ce, a wani na'ura ko wani kayayyaki waɗanda suke amfani da wutar lantarki, sai a ce kamar generator, kamar moto, kamar transformer. Malami yana so ya maka wannan, ba mamakin kace dukkan na'ura, zai iya kama ka nan wajen. Dama an ce yadul katibi a'ama. Wataran kana wani abu ko kai rubutu, to za ka ga akwai irin wannan tuntuɓen alkalami da ake faɗa, ko kuma tuntuɓen harshe da ake faɗa kenan. Sai ka faɗi wani abu wanda daga baya ya wani zai iya ce ma nan wajen da ya zama abu kaza, ko kai da kanka za ka fahimta, kamar yadda yanzu kuke gani na faɗa. Sai muka ce ko kuma su ne dukkan na'uran da suke canza makamashi daga wani jinsi zuwa wani jinsi. Ka gani, zai dinga converting din wannan ya koma wannan, daga wannan ya koma wannan, amma baya bata gaba daya. Sai muka ce generator yana canza motsi zuwa lantarki, moto kuma yana canza lantarki zuwa motsi, transformer kuma yana canza karfin wutar lantarki na AC, A kuma alternating kamar yadda muka faɗa littafinmu na farko, C kuma current, alternating current ya zama daga wani level ga abin nan kenan, wani level daban, ko ya kasa ko ya sama. To a nan wajen sai muka ce types of electrical machine, ire-iren e-machine. To shi electrical machine din shin kala-kala ne, ire-irensa da yawa ne? Eh, ire-irensu sun kasu kamar haka. Na farko, number one, motor, da Turanci kenan, equal to motor da Hausa. Number two, generator, generator kenan da Hausa. Number three, transformer, transformer gashi nan. To kowanne guda uku nan su ne kawai a cikin littafin na abin da za mu yi bayani. Za mu ɗauki moto da ire-irensa mu yi bayani, mu ɗauki generator da ire-irensa, sannan kuma mu ɗauki transformer. Shine abin da za mu faɗa a cikin wannan littafin. To da farko sai muka ce moto. To kafin mu shiga moton, ya kamata mu yi ɗan hutu, mu sha ruwa, sai mu zo mu ɗauki moto kenan. Mai karatu, kar ka manta, wannan darasin namu yana zuwa maka ne akan channel namu na Shawakat Kwamfuta, inda muke ɗaura wayannan karatuttukan namu, abin da ya shafi kwamfuta, solar da kuma electronic gaba ɗaya, da wasu abubuwa ma wanda nan gaba zai iya zuwa, kamar yadda muke faɗa, gwargwadon ƙarfinmu, gwargwadon lokacinmu, gwargwadon halin da muke ciki. Matukar kana bibiyan mu, karka gaji, insha Allah wataran sai labari. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu bayan shan ruwa.